Wani abu ya shigo na zargi, shugabanninsu za su bari da malamansu, a samu wasu tsiraru suna fitowa suna zanga-zanga, suna tsinewa malamanmu, suna tsinewa shugabanninmu. Wannan billahi lazi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma yadda suke son ƙasarsu, kowa yana son ƙasar shi. Yadda suke son shugabanninsu, muna son shugabanninmu. Kuma babu wani shugaba guda ɗaya mu da ya taɓa bawa 'yan Najeriya dama wai su tsitsine su zagi mutanen Nijar, ba a taɓa yi ba, babu. Wannan yasa mu har yau muna jin su 'yan uwanmu ne. Shi yasa mutumin Sokoto ko ya ƙi ko ya so, shi ɗan Nijar ne. Mutumin Kebbi ko ya ƙi ko ya so, shi ɗan Nijar ne. Mutumin Katsina a wani gefen shi ma ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Mutumin Kano ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Mutumin Jigawa ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Shi yasa idan ka je iyakokinsu ma za ka ga sun zama ɗaya, za ka ga sun haɗe. Wannan ana aure tsakanin nan tsallaken Nijar da nan tsallaken Najeriya. Za ga ana cinikayya tsakanin nan tsallaken, suna karɓar kuɗin mu, muna karɓar nasu, an zama abu ɗaya. Wannan yasa ba za mu taɓa so a ce wai yaƙi ya ci gaba ko gaba da faɗa tsakanin Najeriya da Nijar ba. Kuma me yasa muke ganin cewa abu ɗaya ne? Saboda al-Islam, saboda kalmar musulunci, saboda kalmar la ilaha illallah. Muna kallon ku ƴan uwanmu ne ta fuskar mun haɗu a la ilaha illallah. Wasu abubuwa ne suka faru. Shugaban ƙasar Nijar, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake mulki na soja, ya fito da wasu abubuwa da yake tuhume-tuhume da zargi akan ƙasar mu ta Najeriya, akan cewa sojojin Faransa, domin kowa ya san rigimar da ke tsakanin Nijar da Faransa, cewa sun sauka a Najeriya, an ba su guri, an ba su sansani, kuma yana zargin kamar za a yi amfani da su ne wajen a kai ma Nijar hari. Wannan yayi a matsayin zargi. Sai aka samu wasu mutane suka ɗauko suka fito zanga-zanga tsakanin jiya da yau, suka zo ƙofar majalisa ta ƙasar Nijar, sun ɗaga kwali, suna zage-zage, suna la'anta ga shugabannin Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Allah ya tsine ma Tinubu, Allah ya tsine ma wane, Allah ya tsine ma Ribadu, Allah, suna tsinuwa. Abin yayi muni. Abu na farko, ita kalmar tsinuwa, Allah ya tsine ma wane, da yawa muna amfani da ita ba mu san illarta ba, ba mu san ma'anarta ba. Idan ka ce Allah ya la'awa ne, Allah ya tsine ma wane, ma'anar abin da ka faɗa shine Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah, Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. In har a yadda muke kyautata zato, muke kyautata wa mutanen Nijar, muke mu'amala da su, muke nuna musu ƙauna da soyayya, wasu za su fito su ce Allah ya tsine ma shugabanninmu, bi ma'ana Allah ya nisanta shugabanninmu da rahamarsa. Don Allah, wannan ya dace? Wannan ya kamata? Idan Allah ya karɓa wanda da Allah ya nisanta daga rahamarsa, jama'a, ana akwai matsala fa, akwai matsala. Shi sa ka kalla ka ga da yawan duk abubuwan da muke tsinewa, ka kalli yadda suke lalacewa, suke tambadewa, saboda muna tsinuwan ne ba mu san ma'anarta ba. Wani yanzu ya yi musharaka ma da su, yana tsine ma shugabannin nasa, bai san abin da yake jawo ma kansa ba. Kana nisanta shugabanninka daga rahamar Allah. Wanda duk ya nisa da rahamar Allah zai kusanci wa azabar Allah. Idan muka kusanci azabar Allah, za a samu sauƙi ko za a ƙara aukawa cikin musiba sama da wacce muke ciki? Don haka, na'am, malam ya ce wai talakawa sun daɗe suna tsine wa shugabanninsu, kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Ko kusun shugabanni sun yi kuskure, sun yi ba daidai ba, ba tsine musu ake ba, yi musu addu'a. In kuma ka tashi addu'ar, yi musu mai kyau, dan in sun gyaru al'umma ta gyaru, in sun lalace al'umma ta lalace ga baki ɗaya. Da wannan muke cewa kowa ya san irin rawar da malaman ƙasar nan suka taka, dan har wasu malaman a can sun fara shiga rigimar. Kowa ya ga irin rawar da malaman ƙasar nan suka taka lokacin da aka samu matsala tsakanin Faransa da Nijar. Sun taka rawar gani wajen a ga yaƙi bai ɓarke ba, don bayan an samu rabuwar kai kuma ƙungiyar ECOWAS sai ta naɗa shugabanmu a matsayin shi ne shugaban ƙasashen Afirka, ba don komai ba, don a ƙulla gaba tsakanin Najeriya da Nijar. Kuma idan a ƙulla yaƙi da gaba tsakanin Najeriya da Nijar, faɗa ne zai ɓarke. Idan faɗa ya ɓarke kuma, musulunci za a yi wa zagon ƙasa, domin Najeriya 99% ɗinta ƙasar musulmai ne. Nijar kuma, Nijar kenan, Najeriya kuma arewa, kana iya cewa nan ma 90 ko 85% na arewacin ƙasar nan duka jihohin musulmai ne. Idan aka ce za a ba da wannan damar, Za a balle, to musulunci za a karya da musulmai. Wannan yasa malamanmu na ƙasar nan, shugabanninmu suka tashi tsayin daka, ba su Najeriya, ba su Nijar, ba su Najeriya, ba su Nijar, su zauna da shugaban ƙasar Najeriya, su zauna da shugaban ƙasar Nijar, don a ga an kawo zaman lafiya da aminci. Kuma Allah ya taimaka da sa hannun Allah da gudunmawarsa da iyawarsa, Allah ya taimaka wannan yaƙin da ya so ya kulli tsakanin Najeriya da Nijar, Allah ya kawar da shi ya tafi. Kowa ya san gudunmawar da malamanmu suka bayar, musamman wanda ya jagoranci kwamitin tafiyar wannan sulhu, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda an samu wakilcin dukkan ƙungiyoyin addini da muke da su a wannan ƙasar. To ta ya kuma yanzu wani abu ya shigo na zargi, shugabanninsu za su bari da malamansu, a samu wasu tsiraru suna fitowa suna zanga-zanga, suna tsinewa malamanmu, suna tsinewa shugabanninmu? Wannan billahi lazi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma yadda suke son ƙasarsu, kowa yana son ƙasar shi. Yadda suke son shugabanninsu, muna son shugabanninmu. Kuma babu wani shugaba guda ɗaya mu da ya taɓa bawa 'yan Najeriya dama wai su tsitsine su zagi mutanen Nijar, ba a taɓa yi ba, babu. Wannan yasa mu har yau muna jin su 'yan uwanmu ne. Shi yasa mutumin Sokoto ko ya ƙi ko ya so, shi ɗan Nijar ne. Mutumin Kebbi ko ya ƙi ko ya so, shi ɗan Nijar ne. Mutumin Katsina a wani gefen shi ma ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Mutumin Kano ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Mutumin Jigawa ko ya ƙi ko ya so, ɗan Nijar ne. Shi yasa idan ka je iyakokinsu ma za a ga sun zama ɗaya, za a ga sun haɗe. Wannan ana aure tsakanin nan tsallaken Nijar da nan tsallaken Najeriya. Za a ga ana cinikayya tsakanin nan tsallaken, suna karɓar kuɗin mu, muna karɓar nasu, an zama abu ɗaya. Wannan yasa ba za mu taɓa so a ce wai yaƙi ya ci gaba ko gaba da faɗa tsakanin Najeriya da Nijar ba. Kuma me yasa muke ganin cewa abu ɗaya ne? Saboda al-Islam, saboda kalmar musulunci, saboda kalmar la ilaha illallah. Muna kallon ku ƴan uwanmu ne ta fuskar mun haɗu a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan yasa muna ganin kun fi mana kusa sama da ƴan uwanmu ƴan Najeriya da muka haɗu a ƙasa ɗaya, wanda suke kudancinmu, waɗanda ba mu haɗa la ilaha illallah da su ba. Mun fi ƙaunar mutanen Nijar sama da su, mun fi fifita su mutanen Nijar sama da waɗancan, don mun haɗu da su a kalmar shahada, mun haɗu da su a la ilaha illallah. Saƙonmu na